Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar an rufe makarantu da jami'o'i a babban birnin Pakistan sakamakon zanga-zanga. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata cewa suna da ciki. Har yau a Najeriya, babban jam'iyyar hamayya ta ƙasar PDP ta mayar da martani kan kwamitin da sabuwar gwamnatin jihar Edo ta kafa da zai binciki gwamnatin da ta gada.
Mu mun san bita da kulli ne. A matsayin mu na jam'iyya ba mu goyon bayan haka. Ya yi shekarun shi 8, amma wannan shi ya nuna maka mummunan siyasa ne da wani salo na halin kunci da ƙasar nan za ta shiga.
To muna tafe da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin har ma da labarin wasanni, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Sakamakon zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar Romania ya zo da bazata, inda mai tsananin kishin ƙasa mai kuma sukan lamirin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO yake kan gaba. Colin Georgescu na kan gaba da kusan kashi 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, kuma ɗan takara ne mai zaman kansa wanda ba shi da jam'iyya a zaɓen.
The key to his success has been his use of
Wakilin BBC ya ce babban abin da ya sanya ya samu nasara shine amfani da shafin sada zumunta na TikTok da ya yi wajen yaƙin neman zaɓensa. Ana ci gaba da tattaunawa a ƙasar Koriya ta Kudu domin cimma matsaya wajen shawo kan matsalar tarkacen robobi da ledoji da ke gurɓata muhalli a duniya. Masu rajin kare muhalli na neman a cimma yarjejeniyar takaita yawan robobin da ake samarwa a duniya, saboda a yanzu ana samar da adadin da ya wuce kima.
If the world can agree, and that's a big if, this week may see
Wakilin BBC ya ce idan har duniya ta amince da ɗaukar waɗannan matakan, to lalle a cikin makon nan za a samu gagarumin sauyi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kusan ton miliyan 20 na tarkacen
I'm shaking.
robobin na ƙarewa ne a cikin teku duk shekara. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata cewa suna da ciki. Sashen Afirka Eye mai binciken ƙwaƙwaf na BBC ya gano cewa wasu daga cikin likitoci na yaudarar matan da ke neman haihuwa ido rufe, cewa suna ɗauke da ɓoyayyen juna biyu wanda ba a sanin akwai shi sai an kusa haihuwa. Bayan sun biya wasu maƙudan kuɗaɗe, sai a ba su wasu jariran da aka yi safarar su da sunan su ne suka haife su. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Ofishin kula da harkokin ƙasashen waje na Birtaniya da ke London ya soma bincike kan rahotannin da dakarun Rasha suka fitar da ke nuna cewa an samu wani tsohon sojan Birtaniya da ke yaƙi tare da dakarun Ukraine. An yi amannar cewa ana tsare da matashin a yankin Kursk da ke gabashin Rasha.
In a video widely circulated online, the man dressed in military
Wakilin BBC ya ce a cikin wani bidiyo da aka yada a intanet, mutumin wanda ke sanye cikin kayan sojoji ya ce sunan shi James Scott Anderson kuma shekarar shi 22. Ya ce kuma ya je ne domin taya Ukraine yaƙi saboda ya yi aiki a baya a rundunar sojin Birtaniya. An rufe makarantu da jami'o'i a babban birnin Pakistan Islamabad sakamakon zanga-zangar da magoya bayan tsohon firaministan ƙasar Imran Khan ke ci gaba da yi a birnin. An toshe titunan birnin, an kuma katse intanet a babban birnin. Mr. Khan ya kira zanga-zangar ne daga cikin kurkuku inda ake ci gaba da tsare shi. Sama da shekara guda ana ci gaba da tsare Imran Khan a gidan yari, inda ake tuhumar sa da laifuka da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. A zaɓen shugaban ƙasa na Romania, sakamakon ya nuna mai tsananin kishin ƙasa Calin Georgescu da ɗan gurguzu Marcel Ciolacu ne za su fafata a zagaye na biyu da za a gudanar a ranar 8 ga watan Disamba. Babban mamaki a zaɓen shine farin jinin Mr. Georgescu, wanda ba shi da jam'iyya kuma ya yi yaƙin neman zaɓensa ne a kafar sada zumunta ta TikTok. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Nick Top.
Idan an jima yau Litinin ne ake sa ran samun sakamakon zagayen farko na zaɓen, idan an kammala ƙidaya ƙuri'un Bucharest, babban birnin Romania, da kuma ƙuri'un da 'yan ƙasar mazauna ƙasashen ƙetare suka kaɗa. Amma sakamakon ya nuna Firaministan ƙasar Marcel Ciolacu ne zai fafata da mai tsananin kishin ƙasa Calin Georgescu a Zagaye na biyu nan da mako 2. Wannan dai ya jefa miliyoyin 'yan Romania cikin tababa waɗanda suka zaɓi sauran 'yan takara a zaɓen na ranar Lahadi, kan ko su zaɓi Mr. Ciolacu da ke ra'ayin Turai ko kuma Georgescu, wanda ke caccakar manufofin Tarayyar Turai da Ƙungiyar Tsaro ta NATO, musamman kan goyon bayan yaƙin Ukraine.
A gaishe da Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Nick Top. To a Najeriya, sabuwar gwamnatin jihar Edo ta kafa kwamitin tantance kadarorin jihar mai mambobi 14 da zai binciki gwamnatin da ta gada. Gwamnatin ta ce kwamitin zai fara aikinsa a gobe Talata 26 ga wannan watan. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman daga Legas.
Gwamna Monday Okpebholo na jihar Edo ya ɗauki matakin kamar yadda sanarwar ta nuna don tabbatar da gaskiya da riƙon amana game da yadda aka tafiyar da harkokin gwamnatin jihar. Saboda haka ne kafa kwamitin tantance kadarorin jihar mai mutum 14 domin ya binciki wa'adin shekaru 8 na tsohon gwamna da ya gada, Godwin Obaseki. Kwamitin a ƙarshen jagorancin Dr. Anis Afolabi Omakile. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar ta bayyana cewa manufar gwamnatin APC mai ci a ƙasar ba wani abu ba ne face dai neman ƙasar duk wasu masu adawa da ita ta hanyar yi musu bita da ƙulli. Alhaji Abdullahi Ibrahim shine mukaddashin daraktan watsa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa. Ko menene ra'ayinsu kan matakin da gwamna Okpebholo na jihar Edo ya ɗauka na shirin binciken gwamnatin da ta gabata?
To mu dama ba ma mamaki da duk abin da APC za ta yi na bita da kulli, amma muna kira ga 'yan Najeriya da su yi dubi da irin mummunan mulkin da Najeriya take fuskanta, da halin tagayyara da halin ha'ula'i da mummunan yanayi da ƙasar nan ta shiga na taraddadi da fargaba da hawan kayan abinci da rashin tsaro, sannan su kuma suna bita da kulli na ganin wai sai sun kafa wani kwamiti a yi binciken abin da ya yi. Mu mun san bita da kulli ne, a matsayin mu na jam'iyya ba mu goyon bayan haka. Ya yi shekarun shi 8, amma wannan shi ya nuna maka mummunan siyasa ne, kuma muna Allah wadai da shi, ba za mu goyi bayan shi ba, amma muna kira ga 'yan Najeriya da su yi dubi.
Babban sakatare na ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya ne aka ɗora wa alhakin tantance kadarorin jihar da kuma kuɗaɗen da ake bin jihar a zamanin gwamnatin Godwin Obaseki. Sauran mambobin kwamitin sun haɗa da Barista Aslem Ojezuwa da Frank Osomede Odebo da kuma Prince Kasim Afegbua. Bisa ƙididdigar da kwamitin zai fitar, ana hasashen cewa zai yi matuƙar tasiri ga makomar harkokin mulki da yadda aka tafiyar da dukiyar gwamnati, walau ta hanya mai kyau ko kuma ake zargi ta saba da shan rantsuwa da gwamnan da ya gabata ya ɗauka. A cewar Fred Itua, mai taimakawa gwamna kan harkokin watsa labarai, za a kaddamar da kwamitin ne a ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. A Najeriya, gwamnatocin jihohi sun sha kafa kwamitoci da dama domin binciken waɗanda suka gabace su. Waɗannan kwamitoci na da burin binciko zarge-zargen almundahana da ake zargi an tafka a gwamnatocin da suka gabata. Wannan ya haɗa da binciken bayanan kuɗi da kwangiloli da aka bayar da sauran mu'amaloli don neman sanin ko wani abu ya saba da amanar riƙon ofis a ƙarƙashin gwamnatocin da suka gabata. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To sashen Afirka Eye mai binciken kwakwaf na BBC ya bankaɗo wata kasuwar bayan fage a Najeriya inda ake siyar da jarirai ta hanyar zambatar mata cewa suna da ciki. Matan da ke neman haihuwa ido rufe na biyan ɗaruruwan daloli na maganin da ake ba su tabbacin zai sanya su samu ciki bayan sun sha. Yayin da daga bisani ake nuna masu cewa sun samu cikin, wanda a wasu lokutan sukan ɗauki shekaru suna renon cikin. Sai daga bisani akan sayi jariri a bayar ga matar da take ganin ta haihu ne. Ga fassarar rahoton Yemisi Adegoke.
Sautin jami'an gwamnati kenan a lokacin da suka kai wani sumame wani gida da ke birnin Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Bidiyo ne mallakar ma'aikatar lafiya ta jihar. Mata da ke ɗauke da ciki na kallon cikin kyamarar da ake ɗaukar bidiyon.
How many pregnant women you see?
Wajen yana yanayi da matsakaicin asibiti na duba marasa lafiya.
Are you pregnant?
Wuri ne da ake yaudarar mata cewa suna ɗauke da ciki tare da ba su magunguna har zuwa lokacin da cikin ya girma. Abu ne da ba kasafai ake samu ba, sai dai a nan ana iya bayyana shi da wani abu na daban. Abu ne da ya juye zuwa salon zamba, inda masu yin harkar suka mayar da ita babbar sana'a ta damfarar matan, su yaudare su da cewa suna da ciki, alhalin babu shi. Akan kai matan wani asibiti da ke kusa da inda ake ajiye su. Ɗaya daga cikinsu ta amince ta yi mana magana, amma da sharaɗin ba za mu ambaci sunanta ba, sannan kuma za mu sauya muryarta.
They said that after delivery.
Haka suka faɗa mana bayan mun haihu cewa idan na haihu za su bani kuɗi.
Kamar nawa suka ce za su baki?
800,000.
Naira 800,000 suka ce za su bani.
Kina da na sanin matakin da kika ɗauka wanda ya jefa ki cikin wannan hali da kika tsinci kanki?
I am still confused.
Har yanzu ni a firgice nake.
Zubar da ciki dai babban laifi ne a Najeriya, inda wacce ta zubar ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 7 a gidan yari. Ya halatta ne kawai a zub da ciki a Najeriya idan rayuwar wadda ke da shi na cikin haɗari.
Some of these girls wouldn't want their parents to know.
Waɗannan matan ba sa son iyayensu su san cewar suna da ciki. Bayan sun haihu ana ba su kuɗi.
Ify Obinabo ita ce kwamishiniyar mata a jihar Anambra.
Crypto pregnancy cannot exist without child trafficking.
Masu sana'ar yaudarar matan suke, suna faɗa musu cewar suna da ciki alhalin ba su da shi, kuma ba za a raba su da fataucin bil'adama ba. Dukkan wanda ya ce maka za ka samu ciki ta wannan hanyar, ƙarya ce tsagwaranta. Za a baka ɗan wani ko wata ne wanda aka yi fataucinsa.
Abokan aikina da ke Legas, Chigozie da Ebere, sun sake gano makamancin wannan waje, shi ma dai a can jihar ta Anambra. Wata kyamarar sirri ta nuna yadda gwamman mata ke tsaye suna jira a gaban wani ƙaramin otal. Murna da shewar farin ciki ya cika ɗakin da ake duba marasa lafiya bayan da aka sanar da wata cewar tana da ciki. Sun haɗu da wata mata da take kiran kanta da Dr. Ruth. Da dalar ka 200 za ta miƙa maka jakar wasu magunguna da ba a yi bayanin yadda za a amfani da su ba a cikinta, wadda take cewar shi ne zai iya sa Ebere ta samu ciki. Bayan mako 4 da Ebere ta koma, abin mamaki ya auku. Ta yi da'awar cewar Ebere na da ciki, amma ƙarya ne. Ebere ta yi gwajin ciki a asibiti kuma ya nuna cewar ba ta da shi. Dr. Ruth ta yi bayanin cewar ba za a iya haifar jaririn ba har sai an sake bata wata ƙwayar ta daban, wadda wannan kuma kuɗinta ya kai dala 1,000. Mun samu rahotanni na yadda mata masu yawa suka yarda da cewar suna da ciki kuma wai har sun haihu ta wannan hanyar. Wasu ma har magani ake ba su, ana umartar su da su yi nishin naƙuda don a haifi jaririn. Wasu kuma sun yi bayanin yadda suke farkawa da yanayi mai kama da wadda aka yi wa ɗinki bayan ta haihu.
Miraculous break. I'm telling you.
Ai haihuwa ce ta ban mamaki, na yi ta shi yasa nake faɗa miki.
Idan muka koma wajen kwamishiniyar mata ta jihar Anambra kuwa, wani jariri ya zama dalilin wata takaddama da ba a saba ganin irin ta ba.
I'm the one that carried it. Nobody carried it for me.
Ni na ɗauke shi, babu wanda ya ɗaukar min shi. Na san irin halin da na shiga matsayina na mace har ta kai ga na same shi.
Wannan mata ta samu jariri ne ta wannan hanyar yaudara da ake yi musu na cewar tana da ciki alhali ba ta da shi. Kuma a wancan asibiti dai da aka kai su mame a cikin watan Fabrairun da ya gabata.
Have you done any kind of DNA test?
Kin yi gwajin ƙwayar halitta?
Sun ce ga gwajin bai zo ɗaya ba, kuma sun ce ba zai ɗauki lokaci ba.
And you believe this cock and bull story?
Kuma kin yarda da abin da suka faɗa miki na wannan labarin na ƙanzon kurege? Duk abin da suka faɗa miki damfara ce.
Tsawon wannan lokaci dai da ake ta wannan batu, na kasa ɗauke idona daga kan jaririn.
An sha ni, ban san me mutumin yake ba a wajen. Na je asibiti kamar yadda kowa ke zuwa.
Kwamishiniyar ta yi ƙoƙarin fahimtar da ma'auratan cewar idan har iyayen jaririn na ainihi suka zo karɓar kayansu, tilas su ba su ɗansu su haƙura. Akwai dai ɗaruruwan mata masu yawa da saninsu ko a bisa rashin sani da suke faɗawa hannun irin waɗannan 'yan damfara na ƙaryar ɗaukar ciki a Najeriya da ke ƙara haɓaka kasuwar siyar da jarirai a ta ɓoyayyiyar hanya. BBC dai ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Dr. Ruth don mayar da martani kan waɗannan zarge-zarge, sai dai babu wani martani da muka samu daga gare ta.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Yemisi Adegoke. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 16 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tahe da labarin wasanni. To madalla.
Jamhuriyar Nijar, wata ƙungiyar ci gaban birni da karkara a jihar Maraɗi ce ta gudanar da wani babban taro wanda ya ba da damar tattauna batun haɗin kan al'ummar jihar, musamman Katsinawa da Gobirawa. Hakan dai na daga cikin burin hukumomin ƙasar na haɗa kan al'umma, shimfiɗa kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma kyautata zamantakewa tsakanin al'ummomin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Taron da aka yi albarkacin cikar ƙungiyar ta ci gaban birni da karkara shekara ɗaya cif da kafuwa, wata dama ce da aka yi amfani da ita wajen neman dunkulewar jihar ta Maraɗi, ba wannan ɓangare ko wancan, kamar yadda gulbi na Sarkin Katsina Maraɗi ya bayyana a matsayin abin da ke tsayewa mai martaba Sarki Ahmad Ali Zaki Garai.
Babban abin da kake ji a cikin bakin shi shine Allah kawo lokaci wanda zai sa ƙasan Maraɗi ba ɓangare yamma ba Katsina ba Gobir ba wannan, a haɗa kai domin Maraɗi tana da a daraja, tana da al'umma da yawa, tana da arziki, amma arzikin nan bai ciwa sai in an haɗa kai.
Ita kuma Aisha Bako ta ƙungiyar Daɗin Kowa na tsibirin Gobir farin ciki ta nuna ga yadda ta ga al'ummomin na jihar Maraɗi sun haɗa kansu.
Ban san Katsina da Gobir ba, duk ɗaya ne sai yau. Da ni shigo cikin ɗakin shawara na ga mai martaba, ga shi ga Sarkin Katsina, abin ya ƙara birge ni. Gaba ɗaya jihar Maraɗi za mu tsoma hannun mu yi aiki.
A nashi ɓangare shugaban ƙungiyar ta birni da karkara Alhaji Ali Kalla ya bayyana aniyar wannan ƙungiya na ci gaba da gwagwarmaya har sai sun cimma burinsu.
Ƙungiya ce aka gina don ƙasa, don al'ummar ƙasa, don 'yan ƙasa su gane cewa a haɗa kai a gina ƙasa, talaka ne za ya taimaki ƙasar shi, ya taimaki kanshi, har ya taimaki wani ma ya a ce an zamana.
Ƙungiyar Madalla na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka jima suna gwagwarmaya a wannan fage. Da yake jawabi a taron, wakilin ƙungiyar Alhaji Abdu Shawai kiraye ga al'ummar Maraɗi da su yi koyi da wannan ƙungiya ta ci gaban birni da karkara.
Wajibi ne ga duk mutumin da yake ɗan gari to yi fatan alkhairi ga garinsa. Idan kai almajiri ne, ka yi addu'a. In kuma kai mai kuɗi ne, ka sa kuɗinka. In kai mai mulki ne, ka sa mulkinka. Domin kawo alkhairi cikin al'ummar garinka.
Ba wai haɗin kan al'ummar jihar Maraɗi ba ne kaɗai ƙungiyar ta ci gaban birni da karkara ta saka a gaba. Akwai wasu ayyuka da dama da take gudanarwa da suka haɗa da wayar da kan al'umma kan matsalar taɓarɓarewar tarbiyya ga matasa da zaman kashe wando da sauransu.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, 'yan ƙasar na ci gaba da tsokaci kan rahoton ofishin mai binciken kuɗi na ƙasar, wato Auditor Janar, inda ya gano wasu maƙudan kuɗi da aka kashe ta hanyar biyan wasu kwangiloli a cikin ma'aikatun gwamnatin ƙasar da aka yi ba bisa kan ƙa'ida ba. Ofishin mai binciken ya sanar da cewa naira sama da biliyan 197 ne ake ganin an fitar da su ta hanyar da bata dace ba daga shekara ta 2020 zuwa ta 2021. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan rahoton da ofishin mai ƙididdiga da binciken kuɗi na gwamnatin tarayya ya fitar na yanzu haka a cikin hannun masu ruwa da tsaki da suka hada da 'yan majalisar ƙasar. Kabiru Sa'idu Dakata shine babban daraktan cibiyar wayar da kan al'umma game da shugabanci na gari da kuma adalci, wacce ake kira Kaja. Ya wani bayani kan yadda suke kallon wannan lamari.
Ba ma shakkun wannan ƙididdiga da ya fito da ita domin ƙwarewar wannan ofishi da kuma ma'aikata akan aikinsu. Sannan na biyu, aiki ne dama da ake yi domin a gano inda aka yi irin wannan almundahana. Binciken su ya gano haka. Abu na uku da za mu zuba ido shine hukumomi da alhakin tabbatar da hukunta irin waɗanda aka kama da irin wannan almundahana ke wuyansu. Za mu zuba ido mu ga su kuma wane irin rawa za su taka domin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace kamar yadda doka ta tanada.
To sai dai wani hanzari ba gudu ba, ko ban kaɗo da irin wannan badakala na nufin cewa tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro? Ga abin da yake cewa game da hakan.
A rahoton abin da suka yi magana abubuwa ne da suka shafi kwangiloli da sauransu. So wannan yana nuna cewa duk abin da mutum zai yi ya tsaya ya tabbatar da cewa ya bi ƙa'ida, sannan kuma ya san cewa amana ce ta ƙasa da aka bashi. Idan irin wannan abin ka bari ya wuce, to akwai ranar da irin wannan bincike-binciken zai tabbatar da gaskiyar al'amarin abin da ya faru. Amma wannan ba yana nufin cewa ba za a iya samun wasu da za su iya bayanin hakikanin me ya faru ba. Su dai gashi abin da binciken su ya gano musu.
Ganin wannan lamari na karkata makudan kuɗi na gwamnati Ya faru ne tun daga shekara ta 2020 zuwa ta 2021. Ko wannan lamari na fasa kwai bai makara ba? Ga abin da dakata ya hango kan hakan.
To kuma wannan su kuma ƙalubale ne daga ofis ɗin Auditor General. Ya kamata a ce da zafi-zafi akan daki ƙarfi. Amma dai ka san na kwara a ce an zo a makaran da a ce ba a yi abin da ya kamata ba kwata-kwata. Saboda haka wannan sun yi abin a yaba, amma nan gaba irin wannan rahoto ko bincike a rinka yin shi akan lokaci. Ofis ɗin Auditor General ya kamata a ce wa'annan bincike bai kamata su rinka ɗaukan shekaru ba. Za ta iya yiwuwa yanzu a ko wanda suke cikin wanda za a yi zargin a da wannan almundana, wataƙila ma wasu sun bar aiki, wataƙila wasu sun mutu.
A Najeriya sau tari akan gudanar da irin wannan bincike, to sai dai a ƙarshe takardun binciken su kasance cikin dambaɗa da ruma ta hanyar ci gaba da zama a cikin durowa na tsawon shekara da shekaru ba tare da an tanadi ɗauka wani ƙwararren mataki ba akan waɗanda aka gano sun tauka ta'asar. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ma ga Abdu Halilun ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A kasuwar hada-hadar sinadarai na haɗa makamai ta duniya, yanzu haka dai ana sayar da kilogiram 1 na uranium a kan dala 300. To sai dai shugaban cibiyar bincike ta Gorbachev, Evgeny Likov, ya sanar da cewa farashin uranium king na iya sassaukowa a kowane lokaci. A Najeriya ƙananan 'yan kasuwa masu baro wasu jihohi zuwa Abuja babban birnin tarayyar ƙasar domin gudanar da kasuwanci na cewa suna fuskantar tsadar hayar shaguna. 'Yan kasuwa na kira ga gwamnati da ta taimaka wa ƙananan 'yan kasuwa domin bunƙasa kasuwancin nasu. Sa'adu Adam Inuwa na ɗaya daga cikin irin waɗannan 'yan kasuwa da ya fito daga jihar Kano ya kawo sana'a shi a Abuja babban birnin tarayya na cewa.
Ina biyan kamar miliyan 1.5 rumfa. Sana'ata ina sayar da yadiddika da shaddoji a cikin kasuwar Wuse Market. Gaskiya dai kasuwa sai a hankali, ba a ciniki sosai. Ga dai abubuwa dai da yawa, kawai dai sai dai addu'a. Mutum dai zai yi kamar 50,000, 30,000. Wata rana mutum ya zo ba a cinikin, sai dai ya tashi haka ya koma gida. Fata na shine gwamnati ta taimaka ƙananan 'yan kasuwa da jari da dai ɗan abubuwan dai da ba a rasa ba.
Kamfanin Dangote ya sanar da rage kuɗin man fetur a kan lita ga masu saye don su sayar. Kamfanin yana sayarwa dillalan mai lita ɗaya a kan ₦970, wanda a baya ke sayar musu da shi a kan farashin ₦990 a kowane lita. A jamhuriyar Nijar gwamnatin ƙasar ta hana fitar da suminti zuwa waje a cikin wata sanarwa da ministan ma'aikatar kula da kasuwanci na ƙasar ya saka wa hannu. Wannan na zuwa ne bayan 'yan kwanaki kalilan da gwamnatin sojin mulkin ƙasar ta rage farashin suminti da ake sarrafawa a cikin gida da kusan rabi a dukkan faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya.
To a gaishe da Abdu Halilu da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. Liverpool mai jan ragamar teburin Premier League ta bai Manchester City tazarar maki 8 tsakani bayan da ta doke Southampton da ci 3-2 a jiya da kyar da gumin goshi a St Mary. Wasa na 10 kenan da sabon koci Arne Slot ya nasara a Premier League daga kara 12. Kenan ya yi kankan da Guus Hiddink da Carlo Ancelotti dukansu daga Chelsea da suka ci wasa 10 daga karawa 12. A jiya sabon kocin Manchester United Ruben Amorim ya fara da raba maki a Ipswich Town bayan da suka tashi kunnen doki daidai a Premier League mako na 12. Ya fara jan ragamar United a jiya bayan da ta kori Erik ten Hag cikin Oktoba saboda baya tabuka abin kirki. Da wannan sakamakon United tana ta 12n teburi, ita kuwa Ipswich tana ta ukun ƙarshe, wato ta 18 da makin ta 9. Leicester City ta kori kocin ta Steve Cooper bayan da take ta 16 teburin Premier League daga karawa 12. Ƙungiyar ta yi rashin nasara 2-1 hannun Chelsea a King Power ƙarƙashin tsohon kocin ta Enzo Maresca ranar Asabar, rashin nasara ta shida kenan kawo yanzu. Shi ne koci na biyu da ya rasa aikinsa a Premier League bayan da aka raba gari tsakanin Manchester United da Erik ten Hag. Real Madrid ta rage tazarar maki da ke tsakaninta da Barcelona mai jan ragamar La Liga a bana ya koma huɗu. A jiya Real Madrid ta je ta doke Leganes 3-0 bayan da Barcelona ta tashi 2-2 a gidan Celta Vigo ranar Asabar. Ranar Laraban nan za a yi karan batta a Champions League tsakanin Liverpool da Real Madrid.
Jihar Legas ce ta lashe gasar ƙwallon ƙafa ta tsoffin 'yan wasa da ake kira Veteran Cup da aka yi a babban birnin tarayya Abuja. An kara ne tsakanin jihohi takwas na Najeriya da aka raba su rukuni biyu ɗauke da huɗu kowanne, da suka hada da Plateau da Oyo da Gombe da Abia da Edo da jihar Kano da Legas da babban birnin tarayya Abuja. Gasar ta ƙunshi tsoffin 'yan wasa da suke taka leda tun daga tushe da suka wakilci jihohinsu a Veteran Cup. Honorable Ɗanburannu Abubakar shine shugaba na Arewa maso yamma a wasannin. Na kuma tambaye shi ko menene makasudin da suke buga gasar a duk shekara.
Mun yi ne don mu ƙarfafa zumunci a tsakaninmu, kuma ya zama koyi ga 'yan baya, yara su san cewa har yanzu ita wannan harka ta ƙwallon ƙafa harka ce mai amfani wacce kuma take kawo zumunci a juna. To tunda kaga daga ko'ina daga Najeriya ne, magana ce ta a nuna cewa Najeriya ɗaya take.
A lokacin da kuka zo wannan wasannin, ƙwallon ƙafan kuke yi ko kuma akwai wasu abubuwa da kuke yi kuma?
Eh to, ka wannan wasa mun fara shi kusan ya wuce shekara 10, kusan shekara 10 yanzu muna wannan wasanni. Muna ƙoƙari yanzu mu ƙarfafa wasan ko kuma mu ƙarfafa shi ainihin ƙungiyar wajen abubuwan da ya kamata ƙungiyar ta dinga yi. Ɗaya daga ciki shine dubawa mu ga yadda za mu dinga taimakawa juna, musamman ma ga wanda ba su da ƙarfi a cikinmu ko wanda ba su da hali a cikinmu.
Honorable Ɗanburannu Abubakar kenan, shugaban Arewa maso yamma gasar Veteran Cup. Ba samu buga fitaccen damben gasa ba tsakanin Dogo Mai Takwasara da Alasan Shagon Bagon 'yan sanda ba a Maraban Nyanya a jihar Nasarawan Najeriya a jiya Lahadi a damben safe. An tsara yin wasan ne na ₦300,000 tsakanin ɗan damben Guramaɗa da na Arewa. Idris Umar Bambarewa shine shugaban ƙungiyar dambe, na kuma tambaye shi ko me yasa ba yi wasan ba.
Abin da ya faru shine Alhassan ya waye gari da ciwon ciki. Ita wasa ya da lafiya. Alhassan ya waye gari bai da lafiya. Shine ya sa muka daga wannan wasa zuwa rana a ta yau idan Allah ya kai mu. Kuma muna mai fatan lafiya, muna mai fatan alheri.
Aka ce Guramaɗa ne suka mai aiki wai.
A to wannan kuma Allah ya sani, saboda ni babu abin da na sani game da wannan, wannan daga Allah ne.
Na buƙaci ƙarin bayani daga Dogo Mai Takwasara kan rashin yin wasan.
Ka san su gwannan yan dambe iri-iri ne, daban-daban ne su. Mu kuma muna alfahari da Ubangiji ne, ko da gyara ko ba gyara, shi dai duk gyaran da za ka yi dai na Ubangiji ne. To mu mun riga mun dogara da Allah, ko a buge mu ko mu buge ko a wahala. Saboda ba mai yi fa sai Ubangiji.
Amma wasu na cewa wai aiki aka yi mai shi yasa ya kasa fitowa.
Eh to kuma in ma aikin ne ce gare can gare su, in ba aikin ba ne can gare su, ni fa buƙata na kawai in nemi abin da zan buge shi, ba abin da zai lalace ba. Amma ni a Najeriya ko in ce a duniya gaba ɗaya, duk wanda ke saurare zaka ji ana bata min suna. Dan dambe yaro ƙarami da ya taso in ya fara buge ni, in na sa shi a gaba sai na lalata shi. Yan dambe da dama waɗanda ake cewa na lalata. To ni kuma har ga Allah bana da abin da nake lalata dan dambe. Biyan buƙata na in nemi abin da zan buge ka, kowaye kai, in dai ka buge ni zan nemi fansa in rama, ya zama to in ka ɗaga mu hannu in ɗaga ma hannu.
Zamani Dogo Mai Takwasara Guramaɗa kenan, ku sha kunu ku shafe a jikinku. Shi ko Alasan Shagon Bagon 'yan sanda ya sanar da BBC dalilin da bai yi damben ba.
Eh, ba na jin daɗi ne a wasan, shi yasa ba yi ba. Tunda an na ɗan ji na warware, na ji zan iya damben, amma kawai da an nuna min haƙuri ne yasa na haƙura kawai.
Tun da farko suna cewa wai kamar ka ji tsoro ne, wasu kuma suna cewa wai aiki aka yi ma.
Aiki? Ayo dama dambe ana yin dambe ba aiki ne? Ai duk damben da kaga yana yi da aiki ake yin ta. Ba wani tsoro, kawai zuwanta ne, Allah ne bai za a yi ta ba.
Alasan Shagon Bagon 'yan sanda kenan daga Jamus, ɓata ƙasa faɗa ko a kwana bayan kanta. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To masu mu za ku iya samun ƙarin wasu labarin wasannin a shafinmu na bbchausa.com. Akwai yadda Chelsea ke hamayya da Arsenal kan Isak. To sannan kuma akwai labarin yadda ake damfarar masu neman haihuwa ido rufe a Najeriya. Akwai kuma Dangote ya rage farashin man fetur a Najeriya, sai kuma ƙasashe biyar da ke taimakawa mutane gano asalinsu. Me yasa yara mata ke fara jinin al'ada tun shekara 6? Akwai kuma hukumar Hisba a Kano za ta ci gaba da rufe shagunan caca a jihar Kano. A ɓangaren bidiyo za ku samu yadda shin ko iskar da muke shaƙa ta fara fuskantar barazana. Akwai kuma daga bakin mai ita tare da Fa'iza a Matalla. Sannan kuma za ku iya kallon bidiyon yadda wata tsohuwa mai shekara 96 ke ɗaga ƙarfen motsa jiki. Har ila a ɓangaren nishaɗi akwai bidiyon daga bakin mai ita tare da Daniel na daɗin kowa. To da haka muka kammala shirin na wannan lokaci a madadin Awwal Ahmad Janyau wanda ya shirya shirin da Daniel Ochai wanda ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'a Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu na lafiya.